الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta yi daidai da ranar 25 ga watan Rajab, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 25 ga watan 1 2025 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratun Nisa. Wannan shine majalisi na 11 cikin wannan sura, shine kuma darasi na 393 daga farkon Alkur'ani. Da izinin Allah ta'ala za mu tashi farkon aya ta 9, faɗin Allah ta'ala: wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim zurriya.
أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Allah ta'ala ya ce: wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim zurriyatan ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. Wannan ayar mun dan fara karatunta a darasin da ya gabata, lokaci yayi ba mu shiga cikin karatunta ba. Mun tsaya dai kan maganganun malamai wanda suka tattauna akan mai ake nufi da wannan ayar a dunkule, wanda mun ambaci maganganu guda biyu da malaman tafsiri suka yi. Magana na farko da muka ambata, wanda muka ce malaman tafsiri suka ce umarni ne Allah subhanahu wataala yake yi ga waɗanda aka mutu aka bar musu marayi da dukiyar marayu a hannunsu, cewa su ji tsoron Allah su kuma kiyaye dokokinsa a cikin al'amarin marayi, su aikata musu irin abin da suke so idan su ne suka mutu suka bar 'ya'ya ƙanana, a yi musu irin wannan. Ma'ana su mu'amalci wannan marayun da suke hannunsu aka bar musu su, su kula da su da dukiyarsu, to su mu'amalce su irin mu'amalar da suke so in su ne suka bar 'ya'ya masu rauni, a yi musu irin wannan mu'amalar, bisa ga ka'ida ta hadisin manzon Allah da yake cewa abin nan: la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku ba zai yi imani ba har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so ma kansa. Abin da kuma baka so ga kanka, to kuma kar ka so wa ɗan uwanka shi. To ana tunatar da su ne kar ku zalunci marayu, kada ku cutar da su, tunda in ku ne kuka mutu kuka bar 'ya'ya masu rauni irin wannan, ba za ku so a cutar da su irin wannan ba. Magana ta biyu suka ce ayar umarni ne ga wanda ya halarci marar lafiya a lokacin da zai rasu. Marar lafiya idan zai rasu galibi yakan yi wasiya. To idan zai yi wasiya, to su sukan wato ba shi shawara. To ake caci su tsoron Allah su ba shi shawara ya yi wasiya ta adalci, kada su bari ya yi wasiyar da za ta cutar da 'ya'yansa, irin wanda sai ya zo rasuwa su yi ta cewa: wane, ai ya kamata a ce ka bar wasiya a gina maka masallaci, a gina maka kaza, a yi maka kaza, ya kamata wane ka bar mashi wasiya a bashi kaza. Sai zamo ta hanyar wannan wasicin za su sa ya rabar da dukiyar ta yadda idan ya mutu ya bar 'ya'yansa ba za su samu wani abin a zo a gani ba. Kamar yadda manzon Allah yake cewa Sa'ad bin Abi Waqqas: ka mutu ka bar 'ya'yanka mawadata shi yafi Da a ce ka mutu ka bar su talakawa suna bin mutane suna roƙo. To kar su sa shi yayi wasicin da zai bar 'ya'yansa talakawa su shiga cikin halin buƙata bayan mutuwar babansu, yana bin mutane suna bin mutane suna roƙo. A su umurce shi da yin wasiya ta adalci. In ma zai yi wani abu na wakafi, ya yi shi ta yadda ba zai wuce ka'idan shari'a ba, ta yadda ba zai cutar da 'ya'yansa da zai mutu ya bari marayi ba. Sai su auna ga kansu su gani, idan su ne suka mutu aka yi wa 'ya'yansu irin wannan, ba za su ji daɗi ba, ba za su so haka ba. Idan su ne za su mutu sai wani ya zo ya ziga su suka yi wasicin da suka cutar da 'ya'yansu, ba za su ji daɗin haka ba. To su ma kada su yi ma wani irin wannan. Wannan ita ce magana ta biyu da malamai suka yi. Akwai magana ta uku wadda ba mu ambace ta ba a wancan lokaci saboda ƙurewar lokaci. Suka ce umarnin a nan ana yin umarni ne ga su wanda za su rasu, wanda za su bar wasiya, wanda shi zai rasu, wanda yake kwance kwanciya ta rashin lafiya. To idan zai yi wasiya ake ce masa ya ji tsoron Allah, kada ya yi israfi a wajen wasiya ɗin, kada ya rabar da dukiyar, ya ƙarar da ita, ya lalatar da ita, har ya mutu ya bar 'ya'yansa talakawa suna bin mutane suna roƙo. Kamar irin shawarar dai da manzon Allah ya ba wa Sa'ad ibn Abi Waqqas lokacin da zai rasu, yake cewa manzon Allah yana da dukiya, zai iya yin wasici da ita gaba ɗaya. Manzon Allah ya ce a'a. To zai iya wasici da rabi? Ya ce a'a. Zai iya wasici da 1/3? Manzon Allah ce 1/3 yana da yawa. Ka sani ka mutu ka bar 'ya'yanka mawadata shi yafi akan ka bar su talakawa suna bin mutane suna roƙo. To nan sai ya zama umarni ne ake yi su waɗanda za su rasu su bar 'ya'ya, to su ji tsoron Allah, su kiyaye dokokinsa, kada su yi wani abu da za su lalatar da dukiyarsu don kada 'ya'yansu gada, ta yadda za su mutu su bar 'ya'yan cikin matsala. To wannan dai kusan su ne maganganu guda uku mafiya ƙarfi da aka faɗa game da ma'anar ayar a dunkule, wanda malamai suka ce ayar tana iya kunsar waɗannan maganganun gaba ɗaya saboda ba sa cin karo da juna. Zai zama wasici ne ake yi ga wanda aka bar musu dukiya, aka bar musu marayi, aka bar dukiyar marayi a hannunsu, ana yi musu wasici su mu'amalce su irin mu'amalar da ta dace, irin wanda suke so in su ne suka bar 'ya'ya a yi musu irin wannan mu'amalar. Sannan kuma zai iya ɗaukar ma'ana ta biyun shi ma, wanda za su halarto lokacin rasuwar mamaci wanda zai rasu, kada su bari ya yi wasiya da za ta cutar da 'ya'yansa, kada su bari ya yi wannan. Haka kuma ma'ana ta uku ma za ta iya shiga shi kansa wanda zai rasu, kada ya ga tunda yana kwance baya da lafiya, yana tsammanin ba zai tashi ba, ya yi ta ƙoƙari yana ƙoƙarin rabar da dukiyarsa, yana lalatar da ita da gangan don ya cutar da magadansa. Ya ji tsoron Allah kar ya yi wannan. Kenan wannan ma'anonin guda uku duka suna iya shiga ƙarƙashin wannan ma'ana. Allah ya ce wal yakhsha alladhina law taraku, wal yakhsha, lalle su ji tsoron sha'anin marayi, su ji tsoro game da sha'anin marayi. Su wane ne? Alladhina law taraku, waɗanda da a ce sun mutu sun bar min khalfihim a bayansu zurriyatan, wata zurriya dhi'afan mai rauni, khafu alaiha, da suke jin tsoron tozartarta. In su ne hakan ya faru da su, ya za su ji? Ba za su ji daɗi ba. To su ma su ji tsoron Allah akan haƙƙin duk wani maraya da yake da haƙƙi a hannunsu. Sai ya zama wal yakhsha ɗin nan a larabce, lamun ɗin nan da Allah ya ce wal yakhsha, lamun ce ta umarni, lamun amri ce. Shi kuma fi'ilin majzumun ne biha, ma'ana bi hasfil alif aka ce wal yakhsha, domin asalin fi'ilin yakhsha ne, akwai alif a ƙarshen sa, amma sai aka share wannan alif din saboda ya zama majzumun bi hasfi harfil illa. Sannan aka ɗaure lamun ɗin, aka ce wal yakhsha, lamun ɗin aka ɗaure ta saboda ita lamul amri ana ɗaure ta ne idan ta biyo bayan wawun ko ta biyo bayan fa'un ko ta biyo bayan thumma, duk ana ɗaure ta lamul amri. Idan babu wa'annan harfa a bayan ta ne ake mata kasra, amma in wa'annan ta biyo bayan wa'annan harfa guda uku akan ɗaure ta, kamar faɗin Allah thumma liyaqdu tafathahum wal yufu nuzurahum zuwa ƙarshe. Summa liyaqdu, saboda ta biyo bayan thumma sai aka ce summa liyaqdu tafathahum, aka ce kuma wal yufu, aka sake ɗaure ta saboda ta biyo bayan wawun. Da kuma faɗin sa man kana yadhunnu allan yansurahu Allah Allan yansurahu Allahu fid dunya wal akhirah falyamdud bi sababin ila samai thumma liyaqta. Kace kaga falyamdud aka daure ta saboda ta biyo bayan fa'un, aka ce kuma summa liyaqta saboda ta biyo bayan thumma. Sabanin lamu ta'lil, ita koyaushe takan kasance maksura ne. Ita lamu ta'lil takan kasance maksura a koyaushe, ko da ta biyo bayan wawun ko thumma ko fa'un. Misali kamar faɗin Allah ta'ala liyakfuru bima atainahum wa liyatamatta'u. Liyakfuru bima atainahum, akwai kuna kallo na wa liyatamatta'u, na manto ba turorin ne. Wali yatamatta'u kuma domin wato aka ce wali yatamatta'u, wannan saboda lamu ta'lil ce. Liyakfuru bima atainahum wali, ba a ce wal yatamatta'u, aka ce wali yatamatta'u, suratul Ankabut aya ta 66. To a nan in ka zo ka ce wal yatamatta'u, mutum yayi kuskure dan ya mai da ita lamul amri. Sai fa idan wata qira'a ce aka samu tana daure lamun din a bisa wannan qira'ar, to sai mutum ya karanta, to sai zama a nan lamul amri ce kenan, ba lamul ta'lil ba. To faɗin Allah ta'ala da ya ce law taraku min khalfihim, law taraku, law ɗin nan shartiyya ce, fi'lu shart din shine taraku, jawabu shart din shine khafu alaihim. Sai dai ayar ta fita daga abin da yake shine mafi yawan faruwa game da jawabu law, domin jawabu law yawanci idan zai zo, idan ta kasance musbata, idza kana musbatan, idan jawab din musbat ne ba manfi ba, to akan hada jawab din da lamun ne. Akan ce law jaa zaidun la jaa amrun, law jaa zaidun la jaa amrun, inda zaidu ya zo to da amru ma ya zo. Sai dai lamun din wani lokacin akan share ta a cikin jawabin law din a wajen isbatin ma, ko da jawabin musbat ne, wani lokacin wasu lokuta ana share lamun din, amma ba shine abin da yafi yawan faruwa ba, wanda har cikin Qur'ani an samu wannan ya faru. Faɗin Allah ta'ala law nasha'u ja'alnahu ujajan a suratul waqi'a aya ta 70, shi law nasha'u ja'alnahu ujajan, wanda a cikin siyakin kuma Allah ya kawo lamun din law nasha'u la ja'alnahu hutaman. Kaga a nan sai ta zo da lamun a aya ta 65, wanda aka ƙara gaba a aya ta 70 sai aka ce law nasha'u ja'alnahu ujajan. Amma idan jawabu law din manfi ne, korarre ne, an kore shi da ma, to abin da yafi zama fasaha a larabce shine kada a ambaci lamun tare da shi. Misali idan ka ce law ja'a zaidun ma qultu shay'an ko ma qulta shay'an, law ja'a zaidun ma qulta shay'an, kenan bai kamata ka ce lama ba, duk da in ka ce din ba matsala, amma abin da yafi zama fasaha kar ka sa lamu. Ce law ja'a zaidun, inda zaidu ya zo, ma qulta shay'an, da baka ce komai ba, ko ma qultu shay'an, da ba zan ce komai ba. Amma idan ka ce lama qultu shay'an, shi ma kuma dai babu matsala. An gane ko? Saboda ba laifi ana iya haɗa jawab ɗin ko da manfi ne, ana iya haɗa shi da lamun. Hatta a waƙe-waƙensu na Larabawa suna haɗawa. Wanda yake cewa walau nu'tal khiyara lamaftaraqna walakin la khiyara ma'al layali. Yace walau nu'tal khiyara lamaftaraqna, ce inda ana ba mu zaɓi, inda ana ba mu zaɓi, sai ce lamaftaraqna, da ba mu rabu da juna ba. Yace walakin la khiyara ma'al layali, sai dai babu zaɓi tare da kwanakai, inda ana kwana ana tashi wata rana sai an rabu, amma inda ana ba mu zaɓi to da mu rabu ba. To a nan sai ce walau nu'tal khiyara lamaftaraqna, kaga sai ya hada tare da lamun. To ana iya hadawa da lamun din koda jawabin manfi ne, amma abin da yafi zama afsah a kawo shi ba tare da lamun ba. Dan mu cikan ki fa'idar ita lau takan zo wato a fuska na farko takan zo a matsayin shartiya kamar da muka faɗa, don tana zuwa da ma'anoni daban-daban. A nan kamar yadda muka ba da misali ta zo ne a matsayin shartiya, amma akwai inda take zuwa a matsayin masdariya. Lauɗin tana zuwa a matsayin masdariya, kamar faɗin Allah ta'ala waddu Law tudhinu fayudhinun, kaga nan ba shartiyya bace ba, ma'ananta waddu idhanaka fayudhinun, kaga sun yi gurin idhanaka, kaga nan abin nan ce masdariya ce, ma'ana sun yi gurin sassautowarka domin su ma su sassauto, sun yi gurin sassautowarka domin su ma su sassauto, su kafirai. To takan zo a matsayin masdariya a wasu lokuta. To lau tana daga cikin adawatu shart ghairi jazima, wadda ba ta yi wa wadda take ba jazima bace ba. Akwai adawatul shart wanda suke aljazima, akwai wanda ba jazima ba. Adawatu shart wanda suke jazima ne, to jawabu shart ɗinsu in jumla ne yakan zo fi mahalli jazmin ne. Idan jumla ne sai a yi li'irabinsa fi mahalli jazmin. Amma idan irin wa'annan ne kamar irin su iza, kamar a karatunmu na larabci na jiya, karatunmu na durusul lugatil arabiyya, mun yi magana akan wannan, mutum ya saurari wannan, cewa idan abin nan adatu shart din ba jazima bace, to idan jawabin jumla ne yakan zo la mahalla lahu min al-i'rab. Idan jawabin jumla ce, to sai jumlar sai ka ce wal jumlatu la mahalla laha min al-i'rab. Amma idan jazim ne shi abin nan shart din, adatu shart kin jazima ce, to jawabu shart din yakan zama in jumla ce takan zo fi mahalli jazmi. Fadin Allah da ya ce falyattaqullah, wannan amrun ne bit taqwa, wanda ta'kidun ne lil amri bil khashiya, umurni ne ake yi da taqwa. Bayan an ce wal yakhsha, sannan kuma sai aka ce me? Falyattaqullah, ce su ji tsoro kuma su kiyaye dokokin Allah. Sai zama ta'kidun ne lil amri bil khashiya, wancan umarni ne da aka yi da tsoro cewa su ji tsoron Allah, to kuma nan sai ake ƙarfafa wannan umarnin, sai aka ce abin nan falyattaqullah. Kenan ta'kidun ne lil amri bil khashyati fi qawlihi wal yakhsha alladhina law taraku dhurriyya min khalfihim dhurriyya. Kenan dai Allah ta'ala yana cewa yana tunatar da wa'innan bayan Allah da aka sa dukiyar marayi a hannunsu, ko kuma yana tunatar da wanda suka halarci lokacin wasiyar wanda zai yi wasiya, ko kuma su waɗanda za su yi wasiyar, duk Allah yana tunatar da su ne akan cewa su ji tsoron Allah, kada su tozarta haƙƙin wa'innan marayu. Kai da aka damƙa dukiyar marayi a hannunka, ka kula da su, ka ji tsoron Allah, kada ka tozarta dukiyar, ka mu'amalce su irin mu'amalar da kake so a yi wa 'ya'yanka. Kuma da kuka halarci wasiyar wanda zai yi wasiya, ku ji tsoron Allah, kar ku bari yayi wasiyar da za ta cutar da 'ya'yansa marayu. Kai ma da za ka yi wasiya, ka ji tsoron Allah, kar ka yi wasiyar da za ta cutar da 'ya'yanka. Duk za su shiga cikin wannan. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim zurriyatan khafu alaiha, ay wal yakhfi alladhina law matu wa taraku khalfahum awladan sigharan di'afan khafu alaihim min ad-diya. Su ji tsoro, su wane ne? Su ji tsoron zalunci game da sha'anin marayi. Su ji tsoron zalunci game da sha'anin marayi. Suwa? Wanda aka barwa dukiyar marayin, da wanda suka halarci wasiya ta wanda zai yi wasiya, da shi mai wasiyar, duka su ji tsoron Allah a sha'anin marayi. Alladhina law matu, waɗanda inda za a ce sun mutu, su ne suka mutu, wa taraku khalfahum auladan, suka bar 'ya'ya a bayansu, suka mutu suka bar 'ya'ya sigaran ƙanana, di'afan kuma masu rauni, khafu alaihim, sukan ji tsoro akan su, min diya, cewa kada su tozarta. To tunda suna jin tsoron haka, kar su yi wa wani irin wannan, kar su yi wa wani irin wannan, kar su cutar da marayi, kada kuma su zuga wani ya cutar da 'ya'yansa marayi. In su ne aka yi wa haka, ba za su ji daɗi ba. Shi yasa malamai suka fi ƙarfafa waɗancan akwal guda biyu. Shi wannan ƙauli na uku na cewa shi kansa wanda zai yi wasiyar ana umarta sai ya ji tsoron Allah, kada yi wasiyar da zai cutar da 'ya'yansa. Suka ce saboda can an ce wato abin nan law taraku min khalfihim zurriya, kaga ai shi mutuwa zai iya bar zuri'ar, khafu alaiha, ai kenan ashe inda yana ji ma zuri'an tsoro, ai ba zai yi musu wasiya da za ta cutar da su ba. Suka ce da haka shi ba zai shiga cikin su ba, tunda shi da zai mutu ya bar 'ya'yan, ai in yana ji musu tsoro ba zai dai wasiya da za ta cutar da su ba. Amma wanda ake magana da su, ana magana ne da wanda aka bar wa dukiyar marayun da kuma wanda suka halarce shi lokacin da zai wasiya, su ziga shi, su ba shi shawara, su sa ya cutar da 'ya'yansa marayu, to da su ake.
To su ne ake cewa inda su ne za su mutu su bar 'ya'ya masu rauni a bayansu, kuma aka yi musu irin wannan mu'amalan, ya za su ji? Ba za su ji daɗi ba. To kar su yi wa 'ya'yan wani irin wannan. Lafazin alkhashiya shi ne ashaddul khawf, shine mafi tsananin tsoro. Alkhashiya shine mafi tsananin tsoro, shi yasa baya kasancewa sai tare da ilimi. Duk inda kaga khashiya ta zo, to tare da ilimi take, domin Allah ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, kadai waɗanda suke jin tsoron Allah daga cikin bayansa su ne malamai masana. To sai Allah yake cewa li yakhsha haula alladhina law taraku min khalfihim zurriyatan dhi'afan. To wa'innan waɗanda inda sun mutu sun bar ‘ya'ya zuriya a bayansu mai rauni, ba sa son ta tozarta, to su ma su ji tsoron Allah. Sai zama maf'ul ɗin yakhsha an share shi, ay li yakhsha haula alladhina yudayyi'una amwalal yatama wa ya'kulunaha. Wa'innan da suke tozarta dukiyoyin marayu, suke cinye dukiyoyin marayu, su ji tsoron Allah. Lafazin zurriya wanda aka ce law taraku min khalfihim zurriyatan, kalmar al-zurriya su ne al-auladu min banina wa banat, su ne 'ya'ya wanda mutum ya haifa, mazansu da matansu. ‘Ya'yanka maza da ‘ya'yanka mata zuriyanka ne. Wa auladul banin, da ‘ya'yan ‘ya'yanka maza, da me ‘ya'yan ‘ya'yanka maza, jikokinka ta ɓangaren ‘ya'yanka maza, to wannan duka suna cikin zuriya. An gane? Wa auladu banil banin kenan, da ‘ya'yan ‘ya'ya. Akwai auladul banin, akwai auladu banil banin, ‘ya'yan ‘ya'yan ‘ya'ya, ana jikokin jikoki. Inda ta ɓangaren ‘ya'ya maza ne, duka suna shiga zuriyar mutum. Amma ‘ya'yan ‘ya'yanka mata, ‘ya'yan ‘ya'ya maza ko ‘ya'ya mata, amma ta ɓangaren ‘ya'yanka mata, to wannan su ba a sa su cikin zuriyarka. Wannan shine abin da yake mashhur daga malamin ilimi. Da a ce mutum zai yi waƙafi ya bar wasiya, ya ce hadha waqfun ala zurriyati, wannan waƙafi ne akan zuri'ata, to ‘ya'yan ‘ya'yansa mata ba za su shigo ba. Su ‘ya'yan matan suna ciki, ‘ya'yansa mata suna ciki, amma ‘ya'yansu ba za su shigo ba. ‘Ya'yan ‘ya'yansa mata ba sa cikin zuri'ansu. Da haka in mutum ya ce wannan dukiyar waƙafi ne akan zuri'ata, ya shafi ‘ya'yansa maza da ‘ya'yansa mata da jikokinsa ta ɓangaren ‘ya'yansa maza, duk za su shigo cikin wannan. To dole ne a kiyaye irin wannan alfazu ɗin yadda suke aiki a cikin shari'a. Amma ‘ya'yan ‘ya'ya mata da jikokin ‘ya'yanka mata, ko da maza ne, ba sa cikin zuri'anka. Shi yasa wani yake cewa banuna banu abna'ina wa banatuna banuhunna abna'ur rijalil aba'idi. Da ya ce banuna banu abna'ina, ‘ya'yanmu su ne ‘ya'yan ‘ya'yanmu maza, wa banatuna, amma ‘ya'yanmu mata, banuhunna, ‘ya'yansu maza, abna'ur rijalil aba'idi, su ‘ya'yan mazajen da suke nesa da mu ne, mana ‘ya'yan uwayen, ‘ya'yan mijin matar ne, ‘ya'yan mijin ‘ya'yan ne, su ‘ya'yan ɓangaren wancan mahaifinsu ne, su jikoki ‘ya'ya ne da jikoki ta ɓangaren mahaifinsu, ba ɓangaren kakansu ba, ba ɓangaren kakansu ta ɓangaren uwa ba. Haka ba sa shiga cikin zuriya. Duk da wani zai iya ƙalubalantar kai ce to ai ga Annabi Isa nan, ce Annabi Isa da Allah ta'ala ya tashi lissafa zuriyar Annabi Ibrahim ya sa shi ciki ko zuriyatan ba'daha min ba'd. Da aka tashi lissafi sai aka hada hadda Annabi Isa kuma aka sa shi cikin zuriyar Annabi Ibrahim, alhali kuma ya samu dangantaka da shi ne ta ɓangaren uwa. Malamai suka ce eh, ai dan bai da uba ne. Eh, dan bai da uba ne. Uwar tashi ita ce uban. Eh, uwar ita ce uwarsa kuma ita ce ubansa, saboda shi bai da uba. Shi yasa malamai suke cewa bisa wannan ka'idar dan zina zai gadi mahaifiyarsa bil fardi wat mahaifiyarsa za ta gade shi bil fardi wat ta'sib. Dan zina, uwar shi da ta haife shi, ba a san baban shi ba, uwar shi da ta haife shi, to za ta gade shi bil fardi. Na farko za ta zo ta ɗauki kaso 1 bisa 6.
Na abin nan na uwa, Ko kuma kaso 1/3 in bai da 'yan uwa, kaso 1/3, sauran kuma sai ta dawo ta sake kwashewa ta hanyar asibci, don ita ce uban.
Na rabanta.
Haka malaman gado suka raba. Za ta ɗauka bil fardi kuma ta gade shi bit ta'sib, saboda ita ce uwarsa kuma ita ce ubansa, saboda bai da uba a shara'anci. To don haka in aka ce zurriya, ana nufin zuri'anka ta ɓangaren 'ya'yanka maza. Faɗin Allah dhi'afan, masu rauni, ma'anar rauni ai la yastati'una an yatakassabu, ba sa iya tafiya su yi buge-buge da za su nemi abin da za su ci, shine rauni, wanda ba sa iya tashi su tsaye da kansu. Li adami rushdihim, saboda rashin shiriya, wa li sighari sinnihim, ko kuma saboda kankantar shekaru. To kowanne daga cikin mutane idan mutuwa ta halarto shi kuma yana da 'ya'ya ƙanana, to zaka je yana jin tsoro, yana ji musu tsoro, in ya mutu ya za su zama. Kowaye idan ya zo mutuwa ya waiwaya gefen sai ga 'ya'yansa duka 'yan ƙanana, to zai ji tsoro, sai idansa sun cika da ƙwalla, saboda yana tunanin in ya mutu ya bar yaran nan, wane ne zai kula da su? Zai yi wannan tunanin. Amma mumini mai ƙarfin imani ba abin da zai dame shi, kamar yadda Umar ibn Abdulaziz ya faɗa lokacin da zai rasu, sai ake ce masa: ala Tusi li waladika, shin ba za ka yi wa ɗanka wasiya ba? Wasu malamai suka ce ma 'ya'ya ne har guda 10 ƙanana. Suka ce masa: ba za ka yi wa 'ya'yanka wasiya ba? Faƙala, sai ce: la, a ba zai musu wasiya ba, ba zai musu wata wasiya ba, dan har zai mutu kuma ba wani abu da ya mallaka na shi. Dan abin da ake buƙata dai na cin gida shine ake ɗauka, ba da ba wani abu da aka mallaka a matsayin shi kuma na gwamnati, na abin nan, shugaban daula. Ce to ya kamata ya bar wasiya wa 'ya'yansa, kar ya mutu su tozarta. Sai ce a ba zai wasiya ba. Ce in kana waladi salihan fallahu yatawalla salihin. Ce in ɗana mutumin kirki ne ko 'ya'yana na gari ne, to Allah shi yake jibintar al'amuran mutanen kirki, kamar da Allah ta'ala ya ce: inna waliyyi Allahu alladhina inna waliyyi Allahu alladhi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihin. Majibincin al'amarina shine Allah wannan da ya saukar da littafi, kuma shine yake jibintar al'amuran mutanen kirki. Haka su in mutanen kirki ne, Allah zai jibinci lamarinsu. Ya ce wa in kanat al-ukhra, idan kuma na biyun ne, ma'ana mutanen banza ne, falan u'inahu ala fasadihi, to ba zan taimaka masa ba akan abin da zai akan fasadinsa. Domin idan lalatacce ne na mutu na bar masa wasiya, to wannan dukiyar zai yi amfani da ita ne ya ci gaba da lalata. Da haka haka ya kwanta ya mutu ba tare da ya wasiya ba. Kuma Allah ya jibinci al'amarin 'ya'yan nashi da yake nagari ne. Har wani yake cewa ya ga ɗaya daga cikin 'ya'yansa za a fita jihadi, ya bayar da doki 100 a fita da su jihadi fi sabilillah. Haka Allah ya jibinci al'amarinsu duk da bai bar musu komi ba. To in mutum yana da ƙarfin imani kuma ya san yayi wa 'ya'yan tarbiyya, ba zai ji wani fargaba ba. Irin su ne mala'iku za su riƙe musu albishir: la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kada ku ji tsoro, babu tsoro gare ku, kuma kada ku yi bakin cikin abin da za ku bari. Allah zai kula da su. Kenan ad-da'ifu min al-aulad, mai rauni daga cikin 'ya'ya, shine as-saghir wal majnun was-safih, yaro ƙarami da kuma mahaukaci da kuma wanda yake wawa, allazi laysa ladaihi rushd, wanda baya da wani abu na shari'a tare da shi, baya iya yin tasarrufi da kansa. To duk wannan yana daga cikin ad-da'if, wanda shine aka ce di'afa, wanda ya mutu ya bar zuri'a mai rauni, ma'ana ya'ya ƙanana, ko kuma akwai masu taɓin hankali cikinsu, ko kuma ya zamo cikinsu akwai wanda suke ba su mallaki hankalin kansu ba. Ya ce khafu alaihim, khafu alaihim, suka ji musu tsoro na tsoron tozarta, ay khafu alaihim min ad-diya, suka ji musu tsoron tozarta, wa akli amwalihim, suka ji tsoron cinye musu dukiyarsu, suka ji tsoron a cinye musu dukiyarsu. To wanda suke jin irin wannan tsoron, suke wa kansu irin wannan tsoron da 'ya'yansu, to su ji tsoron Allah akan haƙƙin 'ya'yan wasu idan ya shiga hannunsu. Sai zama akwai at-tazkir, ko kuma akwai tazkirul mar'i bima yahdusu lahu, kamar ana tunatar da mutum ne game da abin da zai iya faruwa da shi, hatta ya tara'a fi zalika ghayrahu, domin ya lura da waninsa a cikin wannan al'amarin.
Ana cewa fa ka'annama, ana cewa fa kama annaka takhafu ala waladika fa khaf ala waladi ghayrika. Kamar yadda kake jin tsoron ‘'ya'yanka kada su tozarta bayan mutuwarka, to kai ma ka ji tsoron tozarta ‘'ya'yan wani lokacin da aka sa su hannunka ka kula da su. Sannan ya zama akwai ishara akan cewa wajibi ne akan mutum ya mu'amalci mutane da irin abin da yake so a mu'amalce shi da shi. Yadda kake so a mu'amalce ka, to haka ya kamata ka mu'amalci kowa. Wannan ka'ida ce, duk abin da za ka yi ma wani ka auna da kanka, in kai ne aka yi wa ya za ka ji? In za ka ji daɗi to ima wani, in kuma ka auna ka ga in an maka ba za ka ji daɗi ba, to kar ka yi ma wani. Domin idan kana ji wa kanka tsoron kada wani ya yi ta'addanci akan 'ya'yanka ƙanana bayan mutuwarka, to kai ma ka ji tsoron kada ka yi ta'addanci akan 'ya'yan wani ƙanana bayan mutuwarsa. A duk lokacin da aka baka marayi, to ka riƙa tuna in kai ne ka mutu ka bar su ya za ka ji? Ka bar su a hannun wani ya zalunce su, ya za ka ji? Ba za ka ji daɗi ba. To kai ma kada ka zalunci 'ya'yan wani. Sannan a cikin ayar akwai wani nuni bidalalatul irshad, ta dilala ta irshadi, wato abin nan bidalalatul ishara, dilala ta ishara, ishara nuni. Ayar tana hannunka mai sanda akan cewa mutum idan ya yi nufin zai aikata wani babban laifi, to ya tuna idan shi za a yi wa ya zai ji. Mu ba da misali da zina. A duk lokacin da mutum zai yi zina da muharramar wani, ko ‘yarsa ko ‘yar uwarsa ko wani abu da duk wanda za ka yi zina da ita muharramar wani ce, ko ‘yarsa ko matarsa ko mahaifiyarsa ko ‘yar uwarsa, to sai ka auna ga kanka ka gani in kai ne za a maka irin wannan mu'amalan ya za ka ji? Ya za ka ji? ‘Yar wani ce wannan, to in ‘yarka ce kai ya za ka ji? Ƙanwar wani ce, to in taka ce ya za ka ji? Matar wani ce za ka yi mu'amala da ita, to in taka matar ce wani zai mu'amala da ita, ka khayyala ka ji ya za ka ji. To idan ka ji ba daɗi ba za ka iya jurewa ba, to kai kama ka haƙura, kar ka yi ma wani irin abin da kai ba za ka so a yi maka shi ba. In mutum yana yin haka, to za ka ga yana gujewa ayyukan sabo da yawa ta irin wannan tunanin. Amma inda yi yake gaba gadi baya tunani, to da wuya ka ga ya tunkari wani zunubi kuma ya ji tsoron Allah ya daina. Wani ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa shi zai musulunta, amma ya yi ya bar komai in banda zina. Ce zina ce kadai shi ba zai iya bari ba. Annabi ya ce mun yadda musulunta, in dai wannan ne kawai ka musulunta. Shi ne kawai ya karɓi musulunci, eh, bisa sharaɗin zai ci gaba da zina. Annabi ya ce mun yadda. Sai da ya musulunta sai annabi ya kira shi, wannan da zaka yi zinar da ita yar wani ce, wato in yarka ce zaka so? A'a. In matarka ce zaka so? A'a. In mahaifiyarka ce zaka so? A'a. Zaka so a yi da ita? A'a. To ka sani wannan da zaka yi zinar da ita, ko dai matar wani ko mahaifiyar wani ko yar uwar wani ko yar wani ko kaza ko, sai ce zinan ma ba zai sake ba. Yace ita ma ya tuba. To kaga wannan shine hikima na musulunci. Allah ta'ala ya ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim zurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullah. To lalle su ji tsoron Allah, su ji sauna wanda aka sanya dukiyar marayi a hannunsu, su yi tunani inda su ne suka mutu suka bar zuri'a irin wannan mai rauni wanda suke jin tsoron tozotar ta ya za su yi. To su yi wannan tunanin, sannan kuma su ji tsoron Allah. Falyattaqullah, wannan amrun ne bit taqwa, wanda ta'kidun ne lil amri bil khashiya, yana ƙarfafa umarni da aka yi da khashiya din can a baya a cikin faɗin Allah ta'ala wal yakhsha, ay falyattaqullaha fi sha'anil yatama, su ji tsoron Allah a cikin sha'anin marayi, hatta yuyassira Allahu lahum ba'da mautihim man yuhsinu li auladihim kama ahsanuhum. Su ji tsoron Allah a cikin sha'anin marayu domin Allah ya yassare musu bayan mutuwarsu wanda zai kyautata wa 'ya'yansu kamar yadda suka kyautata wa 'ya'yan wasu. Su ji tsoron Allah idan suka kiyaye dokokin Allah a cikin sha'anin marayi da suka yi mu'amala da su, to su ma idan sun mutu aljaza'u min jinsil amal, su ma sai Allah ya yassare wa 'ya'yansa marayi wanda za su kula da su yadda ya kula da na wani, ya yi kyakkyawar mu'amala, ya kula musu da dukiyarsu, ya kula da haƙƙinsu saboda mahaifinsu ya rasu. To shi ma idan ya rasu Sai Allah ya mu'amalce shi, ya sa a mu'amalce shi da irin wannan mu'amala. Wanda duk zai kula da 'ya'yansa, sai ya zama zai kula da su irin kulawar da ya ma 'ya'yan wani. Amma in an samu akasin haka, to yayi tunani 'ya'yansa irin wannan zai iya samun su. Lafazin at-taqwa shine ittikhazu wiqayatin min azabillah, shine mutum ya riki kariya daga azabar Allah. Wannan idan an yi itlaqin kalmar taqwa din ko aka kawo ta ita kadai takai ɗinta, to ma'ananta kenan ittikhazu wiqayatin min azabillah, mutum ya riki kariya daga azabar Allah bi fi'li awamirihi wajtinabi nawahi. Wannan shine ajma'u ma qila fi taqwa, shine mafi gamewar ta'arifin da ake wa taqwa. Amma idan aka kayyade ta, to za a fassara ta da gwargwadon abin nan da aka kayyade ta da shi. Ya aka ce fattaqun nara, to ana nufin ku kiyaye me kanku daga azabar wuta. Ya aka ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ana nufin ku kiyaye kanku daga me yinin tashin alkiyama wanda za ku koma zuwa ga Allah. Amma idan aka yi itlaqin ta ba tare da an jingina ta zuwa ga wani abu ba, to shine take nufin wancan ta'arifin da muka yi. Idan kuma an ga gwamaya ta da wata kalma daga cikin mutaradifat ɗinta, kamar a haɗa ta da lafazin albir, albirru wa taqwa, a ambaci albirru a ambaci taqwa, to sai ya zama ma'anar taqwa ɗin ishinabul ma'asi, ƙauracewa aikin sabo. Shi kuma albirru sai zama ma'anansa fi'lu ta'ati fil awamir, sai zama albir aikata ayyukan da'a, ya ƙunshi ɓangaren aiki. Ita kuma taqwa ta ƙunshi ɓangaren kiyayewa da kuma ƙauracewa ayyukan sabo. Amma idan an yi itlaƙin ta, to takan ƙunshi wannan da wannan. A nan sai mu fahimci cewa wato ashe ɗan adam wajibi ne a kansa ya zama mai ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah a cikin al'amuransa, ya zama kuma mai kula da dokokin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsara. So ake yakunu mujaniban littaqwa, yana kiyayewa, yana ƙauracewa duk wasu abubuwa da aka umarce shi ya kiyaye. Ya riƙa ƙoƙarin wato kulawa da dokokin Allah a cikin al'amarin waɗanda Allah ya yi umarni a kiyaye haƙƙinsu, kamar marayi da masu rauni. Marayun da suke hannunsa, masu rauni da suke hannunsa, an umarce su cewa ya kula da su, ya kiyaye musu haƙƙinsu, kada ya kusanci dukiyarsu sai da abin da yake mafi kyau da sauran abubuwa irin wannan. To ya kiyaye dokokin Allah a cikin wa'annan al'amuran wajibi ne. Shi yasa Allah ya ce fal yattaqullah, umarni ne Allah yake yi cewa lalle su ji tsoron Allah, wal yaqulu qawlan sadida, kuma su faɗi magana wacce ta dace. Alqawlu sadid, in aka ce magana wadda take as-sadid, shine ma sadda mawdi'ahu, ma sadda mawdi'ahu, ita ce magana da ta toshe bagiranta, ya zama ta dace da gurin da aka ajiye ta. Ma kana sawaban muwafiqan lil hikma, duk maganar da take ta dace da hikima, to ita ake cewa alqawlu sadid. Baya daga cikin sadadi mutum yayi laushi ko yaushi a cikin maganarsa. Haka kuma baya daga cikin alqawlu sadid mutum ya zama mai tsanani ko yaushe a cikin maganarsa. Shi baya da duk magana in ya zo yi tsanantawa zai, ko yaushe zafafawa yake. To haka kuma wanda yake lausasawa a koyaushe, shi ma ba hikima ba ne, abin da yake ba a ce masa qaulun sadid. So ake maganar mutum ta kasance sawaban mutabiqan lil hikma, shine alqawlu sadid, magana da take ta dace da daidai kuma ta dace da hikima. Wani lokacin alqawlu sadid din yaka kasance bi shiddatil qawli, alqawlu sadid shine a tsananta. Wani lokacin alqawlu sadid shine mai bilinil qawl, a lausasa magana. Haka manzon Allah ya mu'amalci mutane, wani lokacin ya tsananta ya kausasa, wani lokacin kuma ya lausasa ya sassauta. Wasasa bi dhaka alqawma linan wa shiddatan, da haka ya jagoranci mutane, wani lokacin a lausasa, wani lokacin kuma a tsananta. Shi yasa aikin manzon Allah gaba ɗayansa ya zama sadad ne. Inda ya tsananta ɗin nan shine sadad, tsanantawar. Inda ya lausasa, lausasawar kuma shine sadad din. Domin al'amuran manzon Allah gaba ɗayansa sadid ne, komansa sadid ne, komansa abubuwa ne da suke tafiya cikin hikima. Da haka in aka ce hikima, ita hikima takhtalifu bi ikhtilafi al-ahwal wa bi ikhtilafi al-ashkhas wa bi ikhtilafi mawdi' al-kalam. Hikima takan bambanta da bambantuwar halayya, yadda halin wani ya bambanta da na wani, To da za ka yi mu'amala da wani ya bambanta da za ka yi mu'amala da wani, saboda ahwal ɗinsu daban-daban ne. Ahwal na mutanen ƙauye ya bambanta da na mutanen birni, ahwal na mata ya bambanta da na maza, ahwal na manya ya bambanta da na yara. Haka kuma takan bambanta bi ikhtilafil ashkhas, sai ka lura da wane ne za ka yi magana da shi, sama da kai yake ko ƙasa da kai ko tsaranka ne, za ka kalla mai mulki ne ko mai kuɗi ne ko talaka ne ko kaza ne, duk sai ka lura da wannan wajen sanin yadda za ka yi masa ma'a. Akwai wanda ƙaular layyinan shine ya dace da shi, akwai kuma wanda kausasawa ce ta dace da shi. Haka bi ikhtilafi mawdi'il kalam, ana lura da gurin maganar, a ina ne za ka yi magana, a wani guri ne, shi ma gurin ana lura da shi, ya dace ka faɗi kaza a gurin ko bai dace ba. Ina fata an fahimta. Ba komai ba ne ya dace a faɗe shi a gaban kowa da kowa. Akwai abin da sai a gaban mutane na musamman kaɗai yake iya dacewa a faɗe shi. In ka faɗe shi a gaban jama'a gaba ɗaya, to sai zama ba a samu ƙaulan sadida ba a nan gurin. Ku kiyaye, ba ka faɗi ƙaulan sadid ba. Wanda zai hau mimbari ya kira wani kuskure da shugaba ya yi a kan mimbarin juma'a yana faɗa shugabanni sun yi kuskure da suka aikata kaza kaza, ga saƙonmu zuwa ga shugabanni, saboda abu da aka yi na kuskure ya kamata ku ɗauki mataki, in ba haka ba za a yi kaza. Wannan ba ƙaulan sadid ba ne a nan, bai faɗi ƙaulan sadida ba, saboda maganansa wafaqa al-haq amma khalafa al-hikma. Ya dace abin da ya faɗa gaskiya ne, abin nan da aka yi kaza kaza kuskure ne, amma ya saba ma hikima, saboda ya yi shi a gurin da ba nan ya dace ba, bai lura da gurin ba, ya yi a gurin da ba nan ya dace ba. Shi gani yake nan ya dace dan nan ne saƙon zai isa, bai san kuma cewa wannan abu ne da farko shari'a ta yi hani. Shari'a ta hana a yi wa shugaba nasiha a irin wannan gurin. Sannan kuma abu na biyu, zai sa tsanar magabatan a cikin zukatan talakawa. Inda ana caccakar shugabanni akan mimbari, zai sa talakawa su tsane su. Da zaran talakawa sun tsani shugabanninsu, to kuma komai zai lalace, ba za su iya bin dokar su ba, ba za su bi umarninsu ba, komai na al'amarin ƙasa zai zo ya lalace. To alƙawlu sadid shine kai magana inda ya dace, sai ka lura da gurin, ka lura kuma da ahwal, wani hali ake ciki, sannan kuma mutum ya lura da al-ashkhas, shi kansa wanda za ka yi magana da shi wane ne. Mutane ne suka aikata ɓanna, suka aikata zalunci, sai ka tashi za ka tsawatar musu. To nan zuwa za ka yi kana da Allah, ku ji tsoron Allah. A'a, kausasawa za ka yi. Sun yi wani abu na ta'addanci, sun yi wani abu na zalunci, kamar kwanan nan da aka ce wasu bayan Allah sun tashi sun ambaci, sun yi ɓatanci ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ana cewa can ƙasar waje suke. Ana duk kuma makirci ne na turawan, su za su sa su su yi don su harzuka mutanen ƙasar. Zan buƙatar su a kawo abin da zai ɗauke mana hankali, su kuma su shigo su yi ta'addancin da suke son su yi. Yanzu dole sai mu yi taka tsantsan, duk wani abu da zai faru mu natsu, mu natsu sosai. Su suke za a je a ziga su, a ba su kuɗi, a ce ku yi ɓatanci ga manzan Allah, tunda mun san mutanen ƙasar ku za su harzuka. To lokacin da suka harzuka hankalinsu ya koma nan, mu kuma za mu turo 'yan ta'addan mu su shigo su yi kaza su yi kaza. Duk akwai waɗannan manufofin, sai mun lura da wannan. To kar mu bari hankalinmu ya koma ta can ɓangaren mu manta da sauran ɓangarorin. Dole ne idan an taɓa manzon Allah a tashi a kare shi, dole ne a tashi a kare. Amma wanda za su kare ɗin su zama na musamman ne, wanda in sun tashi karewar za su kare cikin hikima ne, da kuma nuna wa mutane martabar manzon Allah da matsayin manzon Allah, da kuma zarge-zargen da suka yi ga manzon Allah cewa zargi ne da bai saba wa hankali ba, bai saba ma shari'a ba. Abinda suke zargin manzon Allah ya auri Nana Aisha tana shekara 9. Suke zargin ya auri Aisha tana shekara 9. Kafiran da suka yi zamani da manzon Allah sun fi su na yau din tsanan manzon Allah. Inda wannan abin laifi ne, da su za su fara magana. Kafiran da manzon Allah ya auri Aisha suna tare da shi, sun Yahudawan, ku Yahudawa ne suka zugo ku. To akwai Yahudawa a Madina sun fi na yanzu tsanar manzon Allah. Su Abu Jahali da sauransu sun fi na yanzu tsanar manzon Allah. Amma da ya auren ba su aibata masa akai ba, dan sun san abu ne da an saba, abu ne da bai saba ma al'ada ba, bai saba ma hankali ba, kuma bai saba ma addini ba, dan manzon Allah shine jagoran addinin. Inda ya saba ma addini da ba zai yi ba.
Kafirin suna neman hanyar da za su bi su aibata wa manzon Allah, su muzanta masa, amma ba su muzanta masa akan ya auri Aisha ba a lokacin. Inda aibu ne da sun yi, da sun muzanta masa. Ku yanzu ne da aka wanke muku ƙwaƙwalwa, aka nuna in ba mace ta kai shekara 18 ba bai kamata a aurar da ita ba, aka birkice muku tunani, kuke ganin yin hakan laifi ne. An yadda mace ta yi zina tun tana shekara 14, 10, duk wannan ba matsala ba ne, aure ne dai ba a yadda ba. Tunda shi ne yake samar da mutunci, su kuma ba 'ya'yan mutunci ba ne. To irin wa'annan in an tashi mai da musu martani ba a yi da sanyi. Inda akwai su nan cikin ƙasar ne da muna iya cinye su. In akwai su to can suke a ɓoye a laɓe wata ƙasar, ka ba za mu iya kama su ba. Sai da abubuwan da suka faɗa a tashi a mai da martani, a yi Allah wadare da su. Wanda zai tashi kuma ya hau gwamnati ya ɗauki mataki ya kan shi gwamnati ina zai gansu, zai je wata ƙasa ne ya kamo su ko ya zai ƙasar wasu. To kaga duk irin wannan ba daidai ba ne. To komai mutum zai yi ya kula da shari'a, komai an sa shi akan sikeli, akwai da zaka gudanar da shi. Idan kuma mutane ne wanda idan kai magana da kausasawa ba za su fahimce ka ba, to in ka zo bai kamata ka kausasa ba. Yanzu za ka ga wa'azin malamanmu na Nijar 'yan shekarun baya, yanzu na ga an ɗan fara sakewa. Duk wanda ya hau mambari da taratsi ne zai wa'azi, sai a takabbara ana ihu, a yi takabbara kaza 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 kaza, bin bice a ja aya kamar zai cizo akan mambari. Sai a yi ta hayaniya, a yi ihu, a yi kabara, a taso ba wanda ya gane komai sai dai wannan ihun da ya yi. Yanzu da muka zo sai muka canza salo, sai muka fara darussa. Da ba a san a zauna a yi darasi ba, sai dai kawai a yi hau mambari a yi ta taratsi. Muka zo muka ce a zauna a sa littattafai bango zuwa bango, wanda shi abin da yake komai wahala akan ɗaliban ilimi irin mu da malamai, karatun littafi daga bango zuwa bango, don baka da zaɓi, abin nan da yake rubuce shi za ka yi bayani, kuma ba za ka tsallake ba. In ka ci karo da wani gabar da baka gane ba, dole ka je ka nemo ina bayanin yake. To kaga yafi komai wa. Amma in maudu'i ne kana iya cire wannan jumlar tunda ka kasa gane ta, ka ajiye ka ci gaba da tamkinka, baka da matsala. To sai muka ɗauki salo na a zauna a yi karatu littafi da littafi, kuma karatu cikin natsuwa. Ana yi kun gane, eh na'am, an fahimta, eh, a hankali. To shi yasa sai ya zamo sai daga baya mutane suka gano amfanin abu, amma a karan farko mutane ba su gane amfanin abun ba, kin ɗauka abin suka yi da muhimmanci. Amma muka ce a ci gaba da yi, za su gano fa'idan shi. To yanzu an koma ɗaliban ilimin kullum nema suke yi ina shafuffukan da muke karatu suke, domin su shiga su amfana. Sun gano waccan hayaniyar ba ita bace, hayaniya ce kawai a harzuka ka a barka ka je can ka ce wa ubanka mushriki, ko ka ce wa limamin garinku mushriki. Kawai hayaniyar banza ce, ba ta kawo wata mafita. Allah subhanahu wataala ya samu dace. To Allah ya ce su ji tsoron Allah, wal yaqulu qawlan sadida, su faɗi magana wacce ta dace, magana wacce ta dace. Wal yaqulu qawlan sadida. Wasu malamai suka ce wannan ana magana ne da waɗanda za su je gaban wanda zai yi wasiya, to su ji tsoron Allah su ba shi shawara in zai yi wasiya, yi wasiya da ta dace, kada ya cutar da mabiyansa, abin nan zuri'ansa, kuma kada ya cutar da kansa. Tunda in za ka rasu ba laifi ba ne dan kayi wasiya, amma kada ta wuce sulusi, kada ta wuce sulusi, yayi wasiya kar ta wuce sulusi, kada yayi abin da zai cutar da kansa ya zama bai yi wasiya ba, su hana shi yin wasiya. Tunda akwai 'ya'yan da suke hana iyayensu wasiya. Uban yana cewa a kawo takarda, yana son zai rubuta, ku ƙyale shi, saboda suna tsoron kar ya bar wasiya. Ba sa so. Wanda kaga zalunci ne. Wataƙila ko wasu da ya san danginsa ne amma ba su da gado, yana son zai bar musu wasiya, amma sai su hana. To kaga nan ba su yi daidai ba. Wani kuma su zuga shi wasiya da zai cutar da 'ya'yansa ƙanana, shi ma wannan ba su yi daidai ba. Su ji tsoron Allah, wal yaqulu qawlan sadida, su faɗi magana ta adalci wanda ba za su cutar da shi ba shi, kuma ba za su cutar da ainihin zuri'ansa ba. Shi yasa alqawlu sadid yana kasuwa gida biyu. Akwai sadidun, akwai ko in ce alqawlu gaba ɗaya a dunkule yana rabuwa gida biyu. Akwai sadid, akwai ghairu sadid. As-sadid shine ma wafaqa as-sawab, ghairu sadid shine ma khalafa as-sawab. Wanda ya saba ma sawab din, ya saba wa daidai, shine magana da manzon Allah ya ce ka yi shiru yafi ka faɗe ta.
Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Ya faɗi alkhairi ko yayi shiru. Ka faɗi alkhairi, alqawl sadid din shine khairan, aw liyasmut, ko kuma ka yi shiru, kar ka faɗi magana wadda take ghairu sadid, wadda bata dace ba. Irin wannan aqwal kin, ko in ce irin wannan lafazin ya zo a wani guri a cikin Alkur'ani, wanda har Allah ya faɗi sakamakon wanda ya faɗi ƙaulan sadid din. Ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku masu imani, ku ji tsoraci Allah, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, wa qulu qawlan sadida, kuma ka faɗi maganan da ya dace, wadda ta dace da daidai, ta dace da hikima. To idan mutum ya faɗi qawlan sadida, menene natija? Menene sakamako? Idan mutum ya kiyaye dokokin Allah da Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullah, ya ce kuma wa qulu qawlan sadida, ya kiyaye dokokin Allah kuma ya faɗi maganan da ta dace, me sakamakon da zai biyo baya? Yace yuslih lakum a'malakum. In kun yi hakan zai gyara muku ayyukanku, wa yaghfir lakum dhunubakum, ya kuma gafarta muku zunubanku. Da ya ce yuslih lakum a'malakum, ana nufin addiniya wa dunyawiyya. Zai gyara muku ayyukanku na addini da ayyukanku na duniya. In ka zama mai takawa, mai faɗar kaulan sadid, maganan da ta dace, in za ka faɗi magana kakan lura da zuruf da ahwal da komai sannan ka faɗa. In ba haka ba sai ka yi shiru, falyaqul khairan aw liyasmut. Yafi da ka faɗa ta zama matsala, gara ka yi shiru. To in mutum ya zama yana yin wannan, Allah zai gyara masa ayyukansa, ayyukansa na addini Allah zai gyara, ayyukansa na duniya ma sai Allah ya gyara. Bayan wannan, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma ya gafarta muku zunubanku. Abinda kuka aikata na zunubi, to sai Allah ya gafarta muku. Kenan wajibi ne akan mu mu yi aiki da waɗannan taujihat kin da suka zo daga Ubangiji, taqawa da faɗar ƙaulan sadida, magana da ta dace. Dole ne ga mutum ya zama mai takawa a wajen duk wani walicci da aka ɗora masa, duk wani jagoranci da aka ɗora masa, duk wani nauyi da aka ɗora masa, ya zama mai adalci a ciki, mai kiyaye dokokin Allah a ciki, musamman sha'anin dukiyar maraya. Mutum ya zama mai kula da wannan dukiyar. Idan zai faɗi magana kuma ya faɗi magana wacce ta dace. A taƙaice Allah ta'ala ya ce: wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim zurriyatan dhi'afan khafu alaiha. Lallai su ji tsoro game da sha'anin dukiyar maraya, waɗanda inda su ne suka mutu suka bar zuri'a mai rauni a bayansu da suke jin tsoron tozartanta, ya za su ji idan an tozarta ta? To falyattaqullah, su ji tsoron Allah, kar su tozarta marayun da aka sanya a hannunsu. Wal yaqulu qawlan sadida, sannan su faɗi magana wacce ta dace. Yace innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Allah ta'ala ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Anan alkawari ne Allah subhanahu ta'ala yake yi na narkon azaba ga waɗanda suke yin ta'addanci akan haƙoƙin marayi. Allah ya musu alkawarin azaba da mafi tsananin nau'ukan azaba. Ya ce innal ladhina, lalle wa'innan, jumla ce ismiya wadda aka buɗe ta da inna, khabar ɗinta shine inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, ai ma ya'kuluna illa nara. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, lalle wa'innan da suke cin dukiyoyin marayi bisa zalunci, ko wato da zalunci, to inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, kadai wuta suke ci a cikin cikunansu, ai ma ya'kuluna illa nara. Yace kuma wasu yaslawna sa'ira, da sannu za a shigar da su wutan sa'ira. Akwai qira'a da wasa yuslawna bil bina lil maf'ul, wadda qira'a ce sab'iyya, Ibn Amir ya karanta da wannan, haka Abubakar an Asim, Abubakar an Asim da kuma Ibn Amir sun karanta da wasa yuslauna, za a shigar da su wutan sa'ira. Da Allah ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama, ya'kuluna ma'ana yantafi'una biha, wato an gane ko yutlifunaha, kan mu kira shi ma amfani, ana nufin yutlifunaha, ya'kulunaha ay yutlifunaha, waɗanda suke talafa dukiyar maraya. Amma sai aka yi ta'abiri da ci, domin shine wanda ya fi gamewa, shine a ammu wujuhil intifa, shine mafi gamewar fuskokin amfanuwa da abu.
Domin yawa yawan abin da mutum yake yi na laifi, za ka samu yana yi ne kawai don ya ci. Mutum ya sata don ya ci abinci, mutum ya ci riba don ya ci abinci, mutum ya karɓi hanci don ya ci abinci, da abin da yake da alaƙa da shi. To sai aka yi tabiri da ci domin shi ne a amma wujuhil intifa. Amma ko da ba ci mutum ya yi ba, ya shiga ciki. An gane, ta'iwa mutum ya yi wani abu ma wanda ba ci ba, amma ya zama har gara ci ma. Misali wanda ya ƙona, wanda ya tara dukiyar maraya ya ƙona ta, ai gara wanda ya ci, gara wanda ya ci shi alal aƙalla ya amfana, amma shi wannan bai amfana ba, kuma wani bai amfana ba. Al-yatim mun faɗa a baya shine alladhi yamutu abuhu wa lam yablugh, shine wanda babansa zai mutu bai balaga ba. To aka ce lalle wa'annan da suke cin dukiyoyin marayi zulman, bisa zalunci, wannan masdar ne fi mawdi'il hal. Zulman ay zalimin, suna masu aikata zalunci wa wa'annan marayun. Me yasa aka ce zulman? Aka sa kaidi dan a cire wanda za su ci bil ma'ruf. Dan a baya an ce wa man kana ghaniyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. To dan a cire wannan wanda zai ci bil ma'ruf, shi yasa aka ce zulman. Kenan ana magana wanda ya ci bisa zalunci. To inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, kadai suna cin wuta ne a cikin cikunansu. Malaman tafsiri su yi maganganu guda biyu game da cewa suna cin wuta a cikin cikunansu. Wasu suka ce ayar tana nan akan zahirinta, ranar gobe kiyama za su ci wuta a cikin cikunansu, wannan dukiyar za a mayar da ita su zama wuta a cikin cikinsu, a azabtar da su da wannan dukiyar da suka ci. Wasu kuma suka ce majazi ne, kamar Ibn Ashur ya ce ta zo ne alal majaz la alal haqiqa, ma'ananta inna ma ya'kuluna fi butunihim al-mal al-haram alladhi yufdi bihim ila an-nar, ma'ana suna cin dukiyar haram wadda za ta kai su zuwa ga wuta. Amma wancan magana ta farko din magana wasu malamai sun karfafe ta da hadisai, duk da hadisan suna da rauni. Ta haka tana nan akan zahirinta, a ranar gobe kiyama mutum za Allah subhanahu wataala zai ciyar da shi wuta. Abincin aljanna ai dama wuta ne, abincin aljanna ruwanta wuta ne, menene duka wuta ne, shajaratu zaqum da ruwa da mutum zai sha tafasassu duka wuta ne. Da wannan dukiyar za a mayar da ita wuta, ya zama mutum ta riƙa azabtar da mutum a cikin cikinsa. Allah ya kare mu. Wace wa sayaslawna sa'ira, wa sayaslawna sa'ira, kuma da sannu za su shiga wutar sa'ira. Ayo sayadkhuluna naran ha'ila, za su shiga wata wuta mai tsanani, la ya'lamu miqdar shiddatiha illa Allah, ba wanda ya san gwargwadon tsananinta in dai ba Allah ba subhanahu wata'ala. A nan sai zama akwai nuna wajabcin kulawa da dukiyar marayu, da ya ce innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Shi yasa Allah ya ce wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashuddahu. Kada ku kusanci dukiyar maraya sai da abin da yake mafi kyau har sai ya kai matuƙar karfinsa. Sannan ana nuna cewa da a ce mutum zai ci dukiyar maraya bi haqq, zai ci ta bil ma'ruf, to ba da zunubi. Misali talaka da zai ci dukiyar maraya gwargwadon wahalansa kuma ya ci bil ma'ruf a matsayin shi na mai kula da wannan dukiyar, wannan ba da laifi. Haka wannan kaidin an sa shi ne saboda a cire wanda ya ci dukiyar maraya ba bisa zalunci ba. Sannan ana nuna cewa cin dukiyar maraya ba bisa haƙƙi ba yana daga cikin kaba'irul zunub, manya-manyan zunubai, yana daga cikin zunubai wanda suke manya-manya. Shi yasa Allah ya alƙawari duk wanda ya hakan inna za su ci, zai ci wuta ne, inna ma ya'kuluna fi butunihim nara. A wajen malaman ilimi cewa babban zunubi ana gane shi ne ta hanyar sanya haddi a duniya ko wa'idi a lahira. Da zarar an ce in kai wannan zunubin a lahira Allah zai maka kaza, ya nuna wannan zunubin babba ne. Wasu suka ce kabira ana gane ta ne ta hanyar khassase ta da wata uquba khassa. Da haka tunda wannan an khassase ta da uquba khassa, inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, to ya zama cin dukiyar maraya babban zunubi ne, babban zunubi ne. Domin al-muharramat nau'i biyu ne, akwai nau'in laysa fiha illa an-nahy, akwai nau'in da hanawa kawai aka ce kar ku yi kaza. Akwai kuma nau'in da aka ce in kuka yi to ga wani narkon azaba, ko kuma wata azaba ta duniya kamar haddi, ko kuma azaba a lahira, ko kuma azaba a addini. Duka wannan zai iya faruwa. Azaban duniya shine haddi, wanda ya zina ko sata a yanke hannu ko jifa.
Azaba a addini shine bara'a. Manzo Allah ce duk wanda ya kaza mun yi bara'a da shi. Laysa minna man latama al-hududa wa shaqqa al-juba wa da'a bi da'wal jahiliya. Duk wanda ya yaga rigarsa saboda musiba, ko ya ta marin fuskarsa, ko ya ta kiraye kiraye ina jahiliya, baya tare da mu. Hadisi ne Bukhari da Muslim. Abin da zai fuskanta a lahira ko shine uquba. A lahira zai fuskanci uquba. Da kaga abubuwan guda uku duka za su faru akan mutum idan abin da ya aikata kabira ne. Ana gane kabira shine idan an tanadi wani abu ko a duniya ko a cikin addini ko a lahira. A duniya haddi, a cikin addini a ce bara'a, laisa minna, ai bara'a da shi. A lahira kuma fuskantar uquba, inna ma ya'kuluna fi butunihim nara. Kaga akwai kuma tabbatar da sakayya da sauran abubuwa. Akwai yan gaɓoɓi kaɗan da ya kamata a ce sun shiga cikin karatun, amma in mun zo darasi mai zuwa insha Allah za mu karkare su, sai kuma mu shiga aya ta gaba. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.